Duniya duwawun kaza. Yau kashi, gobe kwai. Wai gugan ƙarfe na Gwaggo ne aka hango a cikin others a Abuja?
Can aka hango shi, shi da Goggo a kusa da ɗan Liti Agege, abun ba capacity sam, kamar ba former gwamna ba.
Wallahi dai, shi yasa muke ta addu'a Allah ya raba mu da mummunan ƙarshe irin wannan.
Ashe mutum ya shekara 8 yana wa jam'iyya hidima, amma daga faɗuwa a fare maka irin wannan tozarci. Ko da ke shi yasa aka ce mu dinga aikata alkhairi ko ma girba a nan gaba.
Kamar ba kai ne ka firgice akan tsohon nan ba, ba dare ba rana kana ta fafutuka akan nasararsa. Ko da ya ce uban ma mai kai mai da kai da yaran naka a Kano. Daman irin wannan hukuncin shi ya dace da kai.
Gaskiya uban Abba, kana ganin jalala. A ce tun ba a yi nisa ba, ka hana idon ka bacci, ka kwana kana waya, ƙarshe a tona ma asiri.
Kana rawar kafa ka tafi Abuja, wai kai za ka rantsuwa, kana zuwa suka nuna ma iyakarka.
Ato, kaga sai ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Irin wannan cusa kai haka kuma ba farin jini.
Ko da yake dama rantsatsen shugaban ƙasa ya gaya mu, musamman ma ku da kuka bashi matsala, cewa kada ɗayan ku ya sa rai da wani mukami, domin shi zai yi mukaminsa ne based on cancanta.
Kuma kai da kanka ka san wallahi baka cancanta ba.